Ake mana.
Kamar ya rashin adalci?
Rashin adalci, ka tara dukiya, kana ganin kai ɗan dukiyar da aka gare ka kana ci da gidanka, an tura mutane, jama'a, jami'ai sun zo sun kore. Ya zan yi kenan da rayuwata? Kuma gare da yara, ga mata na, ga yara na suna bi ƙasa zanci. Kuma ni dai ka san da garin mu ba mu yan tabbata ga koyya. A cikin duniya.
Kamar ya cikin duniya?
Cikin duniya.
Abun yana da saukin samu kenan.
Eh, kamar yadda ka san ma za ka zo ka sai biredi ne mu gare mu. Satar mutane babu satar shanu, yaƙi da mun ka tadda da 'yan banga da kwasai da mun ka kai duk garin da mun ka ragargaje, daga nan sai mu kore dukiyar shi, ta zama galiman yaƙi a gare mu. Shi wannan dole an ka kai an ka mai da mu 'yan kidnapping. To mu kuma ana da muna tunanin mu kuma abin da ya sa muke yan kidnapping, 'yan umma da ake salwantar da rayuwarsu ba a ganin tausayin su. Ai muna da 'yan uwa, kuma mu ma musulmai ne. Kuma akwai ƙasar ma da kudu ma ana zuwa ana ɓarar da mutane, ba mu ji an yi can ana yaƙi ana kama Fulani ba, sai mun ƙasar mu ta arewa an je an hidda muna aƙida kala guda, an ya hidda yare guda shi da ake kashewa. Menene mu yasa ba a yi mana adalci? Shi ne samu kuma mun ka ɗauki makamai, duka gari da an banga da wani wanda zai bi ga hanya za mu kwanta mu kama shi, wanda ya kuma hakan da makami dan banga za mu kashe shi. Mu kuma shi ne ta kawai dalilin haka. Saboda ina neman zaman lafiya duka kuma duk a duniya, kuma akan rayuwar ƴan uwanmu da suka salwanta, kuma ina fatan in ji sabon salwanta don kawai akan ƴan uwanmu kawai ne da ake su ma wannan abu kashin kiyasu. Wallahi ni shi ne ya samu kai wannan abu. Kuma tun da an gano mu kuma muka yi waya da wannan arɗuki ya nuna mani yana ya roƙe ni arziki, ni ce babu abin da ban iya mashi, tunda shi ɗan uwanmu ne. Duk duniya abin da ya roƙe mu shi, ko muna jin daɗi ko babu jin daɗi, in ga dai ni in ina iya magana ne a yi zan iya mai. Kuma abin da gwamnan mu da ke yin adalci, amma in banda gwamnan mu da ka adalci, wallahi wallahi ban sake shi. Lokacin Katsina an ga ce gwamna ya ce bai son sulhu, to ni kuma akan haka mun ce tunda ba a son sulhu, kuma kullun jirgi na cikin gidanmu yana buga mana da dabbobi dan dukiyar mu da muke kallo ta wace, to wace hanya za mu bi? Dole mu can in gaba a son zaman lafiya mu yi tunda mu idan muke nema. Anan ma a cikin yanzu a hukuma ai akwai masu adalci, kuma akwai waɗanda babu adalci. Harka hukuma waɗanda duk kaga sun koma dama wannan rayuwar shi bata zauna ga abun ba. Yana amma akwai waɗanda sun ka amince kuma suna nan cikin gari ana harkar da su. Ba kuɗi yasa inda kuɗi ne sa su ka san ban sakin su, ko tiriliyan 2 ban sakin su.
Amma ba baka kuɗi ba?
Ba Menene an gaba ni?
Aka ce an baka kuɗi.
Duk duniya ai ta sani. In ma an bani kuɗi ta sani, in ma ba a bani kuɗi ba kuma kowa ya sani ba da za a yi abu.
Amma akwai wanda suke cewa an baka kuɗi amma an ce kai shi.
Maciya amana ne, kuma ba su son Allah, ba su son gaskiya. In suna son gaskiya kuma ya san dai ba da za a ce ka ɗauki mutum 300 da nawa a ce an bani kuɗi ne, waɗanne irin kuɗi ne an gaba ni. Ko da za a salwantar da rayuwa ta ne, Allah yanda ya nuna mana na fi fata. Ɗan uwana ma za ka suna kuka suna cewa an salwantar da ni, nace na su ban mu Allah, ni na fi son ma Allah a aishe ni a yanzu. Ko yau ne mutu na Allah godiya. Iyaka yanzu a ce in tashi a halin ne in ban tai ba da Allah ba abu ne da su ba ya gudu. Saboda Allah ya nuna man kuma na bari. Na koma kuma zuciya guda na bari ba da san wani ba, kuma ba kuɗin wani nake so ya bani ba a ɗoka a bani, a'a, yadda a dai bani da dubara kaina an dai an yahe mana da wannan abubuwan da nake yi.